Bismillahirrahmanirrahim. Sangartacce, babi na 13. Gida zai tafi ya huta, tun jiya bai huta ba fa. Sai da ya gama duba feshin sannan ya wuce ɗakin da take. Tun kafin ma ya shiga ya ji maganarsa Abba. Ɗaura fuska ya shiga ɗakin, Abba da ke shirin fita shi da Baba Suleiman ya kalla ya ce, "Morning, Pops." "Morning, Baffa." Kanshi Abba ya zo zai shafa, da sauri ya doje dan baya son abin da zai sa yarinyar can ta raina shi. Abba da ya bi shi da kallon mamaki sai kuma ya shiru, shi da Baba Suleiman suka kalli juna suka yi murmushi. Abba ya ce, "Mun tafi ofis, an jima da yamma za mu dawo." Daura fuska ya sake yi ya ce, "Sai kun dawo." Murmushi Abba ya suka fita daga ɗakin. Baba Suleiman ya ce, "Daga zuwan matar shi ya soma girma, baya son kana ba da shi, shi ba yaro ba ne ba yanzu." Wa ya ga sa'ayan da iyali, dariya dukansu suka yi. Abba ya gyara zaman babbar rigar shi ya ce, "Ai haka nake so dama." Sai a lokacin ya kalli Mami da Baba da ke hirarsu. Ya dan saci kallonta, tana zaune cikin riga da skirt na material mai taushi dark blue. Sai dot ɗin white a jiki, kanta rufe da white hula. Ta zauna tana jingine da gado, idanuwan nan sun yi jajir alamun bata daɗe da gama yin kuka ba. Ga ɗan ƙaramin kwaf da aka mata ti a ciki, tana ɗiba da cokali tana sha don ƙin yarda Mami taɓa ta ta yi. A hankali take sha, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ɗauke kai ya sake yi ya kalli Baba ya ce, "Ina kwana?" Kafin ta amsa ya kalli Mami da tunda ta mai kallo ɗaya bata sake kallon shi ba don har yanzu bata shirya ba, ya ce, "Good morning, Mami." Baba ce kawai ta amsa shi ta mai bangajiya da sannu, sannan ta kalli Mami da ke magana da Balkisu ƙasa ƙasa ta ce, "Sarka ni dai zo mu zaga, na gaji da zama wuri ɗaya. Jikin tsufa, ƙafafuwa sun yi tsami." Dan dariya Mami ta yi ta tashi tana gyara zaman babban gyalen jikinta ta bi bayan Baba. Harara ta watsa mai da suka hada ido, da sauri ya ɗauke kai. Sai da ya waiga ya ga sun fita sannan ya wuce gaban durowan da ke ɗakin ya jawo yana ƙoƙarin ciro wani drip da ke ciki ya juyo. Da kai ya kalle ta fuska a ɗaure. Ganin daga fitarsu ta soma matsar hawaye ya ce, "Ke." Kin kallon shi ta yi don wallahi kallon shi kaɗai ta da mata da hankali yake yi, barin ma ɗazu da ta tashi aka ce operation ya mata. Ga wajen na bala'in mata zafi, ganin su Abba ne ya sa ta mungun daurewa. "Ke!" ya ƙara daka mata tsawa daidai lokacin da ya matso wajen gadon. A ruɗe ta kalle, hawaye na gangarowa daga idanta, ya wani ɗaura fuska ya ce, "A gidanku ba a koya miki gaisuwa ba ne?" Da ƙyar ta iya buɗe baki, zuciyanta na bugu, ta ce, "Ina kwana?" Tsaki ya ja ya kalli kwaf ɗin ti ɗin hannunta, ganin ko rabin tin bata yi ba ya tsaki ya ce, "Malama, ki gama shan wannan ti ɗin na samu na baki maganin ki, in ba haka ba in bar wajen ɗinkin yayi tsami daga baya ma ya ruɓe." Ya ƙara shi yana wani irin hararanta kafin ya juya ya fita daga ɗakin famasi ɗinsu ya je. Da kan shi ya faffaɗi magungunan da za a kawo mai, ya ciro ATM card ɗin shi ya biya da POS sannan ya dawo ɗakin. Ta ɗan sha ti duk da bata shanye ba, wani kwaf ya ɗauka ya ɗebo ruwa a dispenser, ɗakin na zafi ya sirka da na sanyi ya ɗanyi dalam-dalam. Ya miƙa mata yana ɗauke kai. A hankali hannunta har rawa yake ta karɓa za ta kai baki, tsawa ya daka mata. "Ke wai na ce ki sha ne?" Tsaki ya yi ɗauko ledan ya ciro magungunan da za ta sha kusan kala biyar, ya ɓaɓɓallo tablets da capsules ɗin ya saka a hannu ya miƙa mata. A hankali ta miƙa hannu tana goge hawaye da bayan ɗayan hannunta ya saka mata. Sosai take kuka wannan karin har da ƙara. Ta sa ɗayan hannunta tana ƙirga uban ƙwayoyin maganin da ya bata ta sha kamar zararra. Guda 11, ɗago kai ta yi ta kalle kafin ta sake fashewa da wani irin mungun kuka mara sauti. Don ko nishi mai ƙarfi ba ta yi saboda ciwon. Sai ta kalle shi ta kalli magungunan tafin hannun nata ta fashe da kuka. Don har ga Allah ba ma ta san ta yadda za ta hiɗiye duka magungunan nan a bakinta ba. Ita ba ma ta saba shan ƙwayoyin nan ba, jike-jike babu ke mata. Ɗan murmushin gefen baki sai kuma ya zauna a kan gadon kusa-kusa da ita, da sauri ta makale jikin bango. Hannun shi ya saka a kan nata ya kwashi duka magungunan ya riƙe kafin ya ciro biyu ya mika mata. Karɓa ta a tsorace ta kai baki ta kai ruwan tana ɓata baki ta sha. Sake mika mata biyu ta sha, ya sake mika mata biyu ta hiɗiye.
Zai ƙara bata biyu ta fashe da kuka tana girgiza mai kai. Ɗaura fuska hakan ya sa ta karɓa ta hiɗiye, da ƙyar ya miƙa mata ukun da suka rage, babu alamun wasa akan fuskar shi. Da ƙyar ta sha kamar za ta suma, ya karɓi kwaf ɗin ruwan ya ijiye yana duba agogon hannun shi. Sai da ta yi exactly 5 minutes sannan ya miƙe tsaye ya ɗauke kwaf ɗin tea da ta rage ya ijiye a kan tebul, ya kalle ta ya ce, "Ke kwanta, ina son na duba inda na feɗe." Ko kallon shi bata yi ba, sai ma ɗauke kai da ta yi tana ƙoƙarin hiɗe hawayen da ke shirin zubowa. Takowa ya ɗaura hannun shi akan kafaɗinta, da sauri ta kalle, ƙirjinta na bugawa, a hankali ya kwantar da ita. Ya ɗaura kanta kan filo ba tare da ya janye idon shi daga kan fuskarta ba. Rantsa ido ta yi da sauri saboda wani irin azaban da ta ji, hannun ya cire daga kafaɗarta ya ɗage rigar sama. Bugawan da ƙirjinta yi har sai da ya gani daga cikinta. Wajen ɗinkin ya bi da kallo kusan na minti 3 kafin ya miƙe tsaye ya makala drip ɗin da ya ɗauko a kan ƙarfen makala su. Ya mata fixing drip ɗin, ya ɗauko wasu allurai a cikin ruwan. Sannan ya dawo bakin gadon ya zauna yana kallon wurin aikin kafin ya bi cikin gabaki ɗaya da kallo. Yanda ya flat ga fatar looking fresh, sai glowing yake yi. A hankali ya miƙa hannun shi ya ɗora a kan ɗan cibiyarta, da sauri ta buɗe ido ta kalle a tsorace. Ita ma shi ma yake kallo, a kasalance ya ce, "What?" Shafa cibiyar ya ci gaba da yi a hankali kafin ya gangara da yatsar shi zuwa inda ya ɗinki. Yana zagaye wurin, hannunta ta ɗaura a kan nashi tana wani irin wahalallen kuka. A karo na biyu ya ƙara kallonta, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "What?" Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, "Zafi." Hannunta da ta ɗaura a kan nashi ya bi da wani irin kallo, hakan ya sa ta yi yunƙurin janye hannun da sauri. Ya riƙe hannun yana kallon fuskarta kafin ya mai da duban shi ga hannun. A hankali ya sa hannun shi ya shafa tsakiyar fatar hannun nata yana feeling inda hannun ke da wani irin taushi kamar hannun jariri. Bin jajayen yatsun ta da suka sha lalle yayi da kallo kafin a hankali ya kai yatsar wurin bakin shi. Yana kallon yadda idanuwanta ke fitar da hawaye. A hankali ya sa yatsar cikin bakin shi yana wani irin tsotsar yatsar kamar ya samu minti. Sosai ta ƙara ƙarfin kukanta saboda yadda take jin wani iri, gashi ya ƙi bata damar fisge hannun. Knocking ƙofar aka yi, hakan ya sa ya cire hannun daga bakin shi ya maida ya ijiye yana kallon fuskarta. Da idanuwan shi da suka canza launi ya yi hanyar ƙofar ya buɗe. Wata nurse ce Amina, don Samira ta gama night, wannan ta yi taking over. Gaida shi ta yi ba tare da ya amsa ba ya ce, "Ki ce ma Dr. Ibrahim ya duba ta don I will not be available today." Yana faɗin haka ya sa kai ya fice daga ɗakin ofis ɗin shi ya koma. Ya ɗauka keys da wayar shi ya fita daga ofis ɗin bayan ya kulle. Wajen parking ya je ya shiga motar shi ya bar asibitin, gidan shi ya wuce direct ya parking ya fito ya shiga ciki. A kan dogon kujera ya kwanta jin kamar ma zazzaɓi zazzaɓi na neman rufe shi. Wayar shi ya lalubo daga aljihun wando ya kiran namban Meram, sai da kiran ya kusa katsewa ta ɗauka ta yi shiru. Ɗan murmushi don tunda ta ji labarin ya aure ta ɗau zafi sosai. Ɗan murmushi ya ce, "Ina jiran ki a gidana now." Za ta yi magana ya katse wayar tare da ƙara gyara kwanciya ya sanya hannayen shi a bayan kanshi yana kallon POP. Tashi ya zaune ya dunkula hannu ya daki iska. Kafin ya dafa kanshi, tashi ya wuce bedroom ɗin shi ya faɗa kan gado ya lumshe ido. Wajen minti 30 Meran ta ɗauka kafin ta zo, tana sanye cikin wani open neck white top mai spaghetti hands. Braids ne a kanta masu tsawo babu ɗan kwali, ta fito daga motar ta ci uban heel ta yi cikin gidan. Bayan ta yi parking riƙe da 'yar jakarta. Ganin baya sitting room ya sa ta yi bedroom ɗin shi, yana kwance idanuwan shi biyu. Sai dai duk sun kankance, tsayawa ta daga ƙofa tana kallon shi yadda maroon t-shirt ɗin jikin shi ya mungunye mai kyau. Ta kewan shi ba kaɗan ba, ita ma ta sani, amma me yasa zai yi aure a ɓoye? Bayan ya san yadda take son shi. Dan jiyo da kai yayi ya kalle ta saboda yadda jikin shi ya bashi ana kallon shi. Kafe ta shi ma yayi da ido ba tare da ya ce mata ta shigo ba. Ɗauke kai ta yi daga kallon shi cike da basarwa ta ce, "Why are you calling me? Ba ni ka yaudara ba, kana using ɗina sannan ka je ka yi auren ka? An ce min ma yarinya ka je ka auro, very decent, ba iri na ba. Ni kawai am just your machine ko?"
You use me as you please. Har ka gaji da cin amarcin ne ka kira ni dama? Ke, ya daka mata tsawon da ya sa ta yi shiru. Tashi ya zauna a bakin gado da idanuwan shi da suka yi jajir, ya nuna mata ƙofa ya ce, "Out." Buɗe ido ta yi tana kallon shi cike da mamaki, ya sake nuna mata ƙofa ya ce, "I said out." Ke ma kin san ni ba na roƙon abu. Are you expecting me na lallaɓa ki dan na aure? Dama can ni saurayinki ne. Okay, it's over, fita daga nan. I don't need you as well, rubbish. Ya ja tsaki rai a ɓace. Fashe mishi ta yi da kuka ganin yadda ya ci serious, ta faɗo jikin shi tana kuka, ta kankame shi tana kissing face ɗin shi. Ta ce, "I'm sorry Ayan, please kar ka rabu da ni. Na ji, na yarda. I will be your side chick. Help me." Ta wurga shi kan gado, yadda jikin shi ya laushi ne yasa ya tafi shi malu. Nan ta shiga aika mishi da saƙonni kafin ya biye mata. Tun daga ranar bai ƙara komawa hospital ɗin ba, kiran Abba ma ya ce ya tafi wani conference meeting a Abuja. Daga nan ya kashe wayar shi duka ma don baya son damuwa. Dr. Ibrahim ke kula da ita, bayan kwana 5 ya sallame ta. Aiko ta ji daɗi don ta gaji da asibitin, ga ɗinkin ya fara warkewa don jikinta na da kyau sosai. Da kanta za ta je bayi ta yi alwala ta yi wanka kawai dai, ba ta ɗaukan abu mai nauyi ne kwata-kwata. Gidansu Abba aka wuce da ita saboda ta ƙara warkewa kafin a kai ta gidan mijinta idan ya dawo. Yau satin ta ɗaya a gidan, ta ji sauƙi sosai inda Abba da Mami ke ji da ita. Ita abin ma har kunya yake bata. Tana kwance haɗaɗɗen a ɗakin ta lulluɓe da bargo, ta ɗaura kanta akan cinyar Baba da ke ta fama da Mami, ita gaskiya za ta koma yau. Mami na mata dariya. Sallama Abba ya shigo, Mami ta ce, "Yauwa Alhaji, ka ji fa wai ta dage tafiya za ta yi yau." Kamar Baba za ta yi kuka ta ce, "To Alhaji, ta ji sauƙi, don Allah ku bari na tafi, na bar miji shi kaɗai a gida." Ita dai limshe ido ta yi kamar tana bacci don ba ta son Baba ta tafi, don ita take gani take jin daɗi. Alhaji ya ce, To shi kenan ai, amma ki shirya." Ya kalli Mami ya ce, "Mu je mu kai ta ta ga gidan yarta, ko an jima in mun dawo. Sai na sa direba ya kai ki Zaria." Washe haƙora Baba ta yi, Alhaji ya fita yana dariya. Tashi tai tana kallon fuskar Bilkisu da ta lumshe ido, ta kalli Mami ta ce, "Kin ga ƙasar nan ashe bacci ta yi ana hira." Dariya Mami ta yi ta ce, "‘Yata ba kasa ba ce, ki bar ta ta yi baccinta tun da fita za mu yi." Hijabi Baba ta ɗauka suka fita da Mami tare suna hira a downstairs, suka haɗu da Abba. Da Big Mommy da ita ma ta shirya, duk suka shiga mota. Alhaji ya ja su suka fita daga gidan, gidan ya rage daga ita sai 'yan aiki. Wani uban san gida Abba ya kai Baba, sakin baki kawai tai tana kallo, dan gani ta yi gidan ma ya fi gidan su Abban kyau. Han Abba ya yi, gateman ya zo ya buɗe suka shiga, babban compound ne da aka bi bangon da flowers. Ta ƙofar kicin da ke garden ɗin suka bi suka shiga. Kicin Baba dai kasa rufe baki ta, yanzu Bilkisun ta ne za ta zauna a wannan gida irin gidan shugaban ƙasa. Lalle Bilkisu akwai goshi. Fita daga kicin ɗin suka yi, suka yi ta zazzagaye gidan. Babu inda ba su shiga ba a cikin gidan. Babu kallon mamaki kawai take yi. Mami ta ce da zaran ya dawo daga Abuja za su tare insha Allah. Nan fa Baba ta bingile da ciro kaya tana duba ta samu na ba da labari a Zaria. A hankali ta yaye bargon da ta lulluɓe da shi don ta kasa baccin, suna fita ta ji gidan ya mata wani iri duk ba daɗi. Miƙewa ta yi tsaye tana sanye da sub JC drap skirt black sai pink crop top da ya ɗan saukar mata ƙasa. Amma bai rufe cibi ba saboda ma an ce ta dinga barin wurin ɗinkin na shan iska ne. Ya sa Mami ta siyo mata irin kayan yankin. Skirt ɗin ya bi jikinta sosai, ya fito da shape ɗinta. A hankali har ta sauko downstairs, babu kowa a falon, gashi bata iya kunna makeken tibin bangonsa ba. Ɗan tsaki ta yi hanyar fita daga ɗakin. Ta fito tsakar gida sai kalle-kalle take ganin babu kowa sai uban motocin da suke a fake. A hankali take tafiya tana ɗan yatsuna fuska don rabanta da tsakar gidan tun da aka sallamo ta daga asibiti. A hankali take tafiya tana zagaye gidan har ta ganta a garden. Bin wurin ta yi da kallo inda fulawa ɗin wurin suka yi koriyar ga tarin can a ƙasa.
Ci gaba da tafiya ta yi tana shafa flowers ɗin tana murmushin da ke lobar mata da dimple. Ƙaran kaca da ta ji ya sa ta ɗan ɗaga kai ta kalli saitin inda ta ji ƙaran. Wani waƙa gidan ne da ke sanye da yunifom yana ba ma wani ɗan biri da ke sanye da kaya a jikin shi, jeans da riga ayaba. An ɗaura birin a jikin bishiyar mango da chain. Ware ido ta yi cike da mamaki har da ɗan saurinta ta karaso wajen ta kalli mutumin da yake ta kallonta, sannan ta kalli birin da ke kallonta, shi ma yana cin banana. Ta nuna shi da hannu ta ce, "La monkey, dama da monkey a gidan nan. Monkeyn waye ne?" Murmushi mutumin yayi yana ɓare ma birin wani ayaban ya ce, "Na oga ne wallahi. Baki ga yadda yake son monkeyn nan ba, shi ma monkeyn haka yake son shi. Ko me ya ce yayi sai yayi." Murmushi ta yi ba tare da ta matso ba don tsoron biri take yi tunda aka bata labari a school. Wai biri na son mata, yanzu ma don ta ga a kulle yake da kaca ne sai ya sa ta zo tana kallon shi. Ganin yadda aka sa mai kaya masu kyau har da sarƙa a wuya sai abin ya bata dariya ma. Mai aikin ya ci gaba da kallonta yana ba ma birin ayaba ya ce, "Amma ke ba 'yar gidan nan ba ce ko? Baƙuwa ce don ban taɓa ganin ki ba wallahi." Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta janye idonta daga kan birin da ke ta damba da ayaba ba. Shi kuma mai aikin sai binta yake da kallo daga sama zuwa ƙasa yana wannan kyakkyawar ba haka a ran shi. Kai! A tsorace daga shi har ita suka jiyo sakamakon wani irin tsawa da ya daka ma mai aikin. Yana sanye da farar riga da ya kama jikin shi. Fuskar nan babu alamun wasa, da hannu ya mai alamu ya zo. Da sauri jikin shi har rawa yake ya karaso gaban shi kan shi a ƙasa ya ce, "Good morning, sir." Wani wawan mari ayin ya ɗauke shi da shi a zuciya kafin ya nuna mai hanyar barin garden ɗin ya ce, "You are fired, out." Ganin babu alamun rahama a fuskar shi sa guy ɗin ya bar garden ɗin da sauri. A ruɗe sumi-sumi jikinta har rawa yake ta zo za ta wuce ta gefen shi ya damƙo hannunta ya maida shi ta baya. Ya lankwasa, ihu ta yi, "Wash Allah na, wai mai na maka ne ni kuma?" Jiyo da ita yi ta kusa faɗawa jikin shi da idanuwan shi da suka yi jajire ce, "Are you trying to say this my workers?" Kallon shi ta yi da idanuwanta da suka cicciko da kwalla. Ta ma kasa magana ya daka mata tsawa. "Ina magana da ke." Hannu ta sa ta taushe kunnenta saboda yadda dodon kunnenta ya amsa ta fashe da kuka. Sosai fusgan hannunta ya ta kusan faɗuwa ya ja ta har side ɗin shi wanda shine ke tare da garden ɗin ƙofar ya buɗe ya ja ta ciki. Wani ƙamshi da sanyi suka yi mata sallama, wurgar da ita yi a ƙasa ta fashe da kuka mai da ƙofar ya rufe. A ruɗe ta miƙe tsaye tana waige-waige, ganin ya faro ta da idanuwan shi da suka canza kamar ba nashi ba, ya sa ta shige bedroom da gudu. Kafin ya iso ta kulle ƙofar. Key da ta gani a jiki ta saka ta kulle ta cire key tana komawa da baya tana kuka sosai. Buga ƙofar yi a zuciya ya ce, "Ke ki buɗe ƙofar nan tunda ba gidan ubanki ba ne. Ki buɗe na ce." Komawa baya ta dinga yi har ta jingina da jikin wardrobe ta sulale ƙasa ta kama kafafuwanta tana kuka tana kuma addu'a Allah ya dawo da su mami. Key da ta ji ya saka a ƙofar yana murɗa ya sa ta miƙe tsaye da sauri ƙirjinta na bugawa. Buɗe ƙofar ya wani bugo da gudu ta kwasa za ta yi bayi taku ɗaya ya damƙo ta. Ya jawo ta jikin shi tana ƙoƙarin fusgewa amma sai da ya haɗa ta da ƙirjin shi ya matse. Yanda take nishi kamar za ta mutu ne ya sa ya ce, "Ke." A bakin gado ya zauna har lokacin kan tana ƙirjin shi tana kuka. Ciro ta yi daga jikin shi yana wani irin hararanta ƙin kallon shi ta yi sai ma bayan hannu da ta sa tana share ƙwallon da ya zubo mata. Ya nuna ta da yatsa daga kausar murya ya ce, "Wallahi duk randa kika ƙara fitowa tsakar gida a haka sai na zane ki da belt, mara hankali kawai." Murya can ciki ta ce, "Ni ba mara hankali ba ce sai dai kai." Bakinta da ya ga yayi motsi ya sa ya kama hannunta a tsorace ta kalle ya ce, "Me kika ce?" Ɗauke kai ta yi ta turo baki tare da zama hulanta daga kai tana goge hawayen da ya ɓata fuskarta ta ce, "Ni ban ce komi ba." Dogon jelar gashin ta ya bi da kallo kafin ya mai da kallon shi kan fuskarta ganin ƙoƙarin fusge hannunta take yi ba tare da ta kalle ba. Murya can ƙasa ya ce, "Hau gado na duba ciwon ki." Ko kallon shi bata yi ba ta ce, "Ai ya warke baya zafi." Dan murmushi yayi ya kalli cikin inda aka yi aikin kafin ya miƙe tsaye ɗaukar ta yi hakan ya sa ta fasa uban ihu kamar za ta tsaga gidan. Buge bakin ta yi da sauri ta yi shiru ya kwantar da ita akan limtsetsen gadon shi.
Da sauri ta yi yunƙura za ta tashi, ya daka mata tsawa. Ki natsu. Ba ƙaramin tsoron yanayin fuskar shi ta ji ba. Hakan ya sa ta kulle idon ta kam, ƙirjinta na bugawa. Fuskar ya ɗan kalla kafin a hankali ya kai hannun shi gun ciwon ya ɗan taɓa kaɗan. Sannan ya cire hannu. Flat cikin nata ya bi da kallo kafin ya sauke idanuwan shi akan ƙirjinta da ke cikin rigar, ya kafe su da ido. Jin baya taɓa cikin ya sa ta buɗe ido a hankali, karab suka haɗa ido, da sauri ta janye nata ganin yadda ya cika mata idonta. Tashi zaune ta yi ta sauka daga kan gadon, duk yana kallonta. Hanyar ƙofa ta yi da sauri za ta buɗe ta fita.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.